Idan kana digital marketing ko kuma kasuwanci na zamani, to fa kullum cikin karatu kake, kullum cikin neman sani kake, saboda me? Yanzu duniya a guje take tafiya. Technology da ka san shi yau, gobe za a iya tashi an wuce wannan babin. To a kullum as a digital marketer ko kuma wanda yake leveraging kayayyakin zamani, technology, to ya zamana kana updating kanka, kana shiga YouTube kana watching videos, kana zuwa kana karanta articles, kana bibiyan trending topics wanda yake trending update da news na niche ɗinka. So wannan zai taimaka maka ƙwarai da gaske wurin ganin cewa kasuwancinka yana tafiya daidai da zamani. Kana yin update daidai da zamani. Amma a duk lokacin da ka shantake, kai ba za ka ƙara ilimi ba, kai waye kai waye, to apps ɗin da kake amfani da shi, softwares ɗin da kake amfani da shi, su ma za su yi update. In suka zo suka yi update kuma, sai ka ga wannan ɗin yana nema ya kawo maka cikas a kasuwancinka ko kuma ci baya a kasuwancinka, saboda me? An riga an yi maka nisa. To a koda yaushe ka dinga neman ƙarin ilimi, ka dinga siyan courses, ka dinga siyan ebooks, ka dinga siyan duk abin da ya kamata, ka dinga bibiyan shafuffuka na waɗanda zai bunƙasa rayuwanka, zai bunƙasa business ɗinka da sauransu. Wannan shine shawarata a yau. Ka sani cewa aiki shine mafita, ba yawan surutu ba. Wassalamu alaikum.